الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ƙaddarawarsa da ikonsa da baiwarsa ya maido mu a wannan majalisi mai tarin albarka na tafsiri a cikin watan Ramadan, wanda muke gabatarwa a cikin wannan masallaci Masjid Abdulrahman bin Auf, wanda aka fi saninsa da Markazin Sunna a cikin wannan gari namu na Maraɗi, Jamhuriyar Nijar. Ga mu da ƙaddarawa ta Allah subhanahu wa ta'ala mun dawo a wannan majalisi bayan mun dakatar da shi kamar yadda aka saba a ƙarshen Ramadan. Ga yau kuma da ƙaddarawa ta Allah mun dawo a farkon Ramadan. Ya ‘yan uwa musulmi, mu girmama Allah haƙiƙanin girmamawa, kuma mu ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah. Ku duba ku gani, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ga mu har Ramadana ya dawo. Kamar jiya ne muka bar majalisin nan. Kun ga yadda wannan kwanuka suke tahiya. Yau a zo a ce an yi shekara ɗaya, an yi biyu, an yi majalisi, an ƙare, ana ƙilgawa. Wallahi kwanukanmu ne ke ƙarewa. Muna fuskantar ƙabari ne, muna fuskantar ajalinmu ne. Da haka wannan sur'atu mururul ayyam, gaugawa wucewa kwanukan nan, ya ƴan uwa, wa'azi ne wa. Ai wata iya ha uzunin wa'iya. Yanda kaga waɗannan kwanukan suna tahiya ɗaya ɗaya ɗaya, to kwanukan mu ne fa ake lissafawa. Cikin kwanukan da aka ba mu ne wanda za mu rayuwa a nan gidan duniya, su ne wasu ke karewa jama'a. Ashe mu ya dace da mu, mu yi tattali, mu yi tanadi, mu yi guziri domin wannan tafiya da ke gabanmu, wadda kuma la mahalata, ba shakka sai an yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka sa mana albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka ibadodin da muke aikatawa, Allah subhanahu wata'ala ka karɓe su. Allah Maɗaukaki ka sa aljanna ce makomanmu. Muna roƙonka ya Allah, wannan Ramadana da muka fara, ya Allah, duk alkhairai da ke cikinsa Allah ka haɗa mu da su. Duk wani abu saɓanin alkhairi kuma Allah Maɗaukaki ka ba mu kariya, ka tsare mu. Ya Allah, ka sa mu cikin bayinka wanda za ka marahama da jin ƙai a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka arzita mu da dacewa da daren Lailatul Qadr a cikin wannan wata. A satin da ya gabata, sabo da sati, a shekarar da ta gabata, mun zo ƙarshen suratul Saba'i. A bana da ikon Allah tafsirin mu za ya farawa ne daga farkon suratul Fatir, wanda suratul Fatiri a jerin ayoyi ita ce aya ta 35. Sura na ce aya, adadin surori na Alƙur'ani ita ce sura ta 35. A yau dai muna ɗaya ga watan Ramadan. Yau wane yini ne?
Larab.
Yau Laraba, shekara 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da yau 18 ne ga watan Fabrairu na shekara ta 2026 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
Na'am. Suratul Fatiri sura ce makiyya. Kamar yadda malamai suke bayani, idan aka ce sura makiyya, ma'ana surar da aka sabkar da ita Halin manzon Allah yana rayuwa a Makka gabanin hijira. Wannan shine magana mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai, da akwai wasu da ba waɗannan ba. Wannan sura ana ce mata Suratul Fatiri ko kuma Suratul Mala'ika. Tana da ayoyi 45 ko 46 al-ikhtilafin ruwayat. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da godiya, kamar yadda sauran surori suke ‘yan uwanta. Allah subhanahu wa ta'ala bayan basmala sai buɗe ta da alhamdulillahi fatiris samawati wal ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Sai Allah ya ce,
يزيد في الخلق ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce, Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, wanda shi Allah ɗin nan fatiris samawati wal ard shi ne wanda ya ƙagi halittar sammai da ƙasa ba tare da ya kwaikwayi wani ba, ba tare da ya ga wani ba ya yi ya kwaikwaya. Allah shi ya ƙagi halittar sammai, shi ya ƙagi halittar ƙasai. Ka gana Allah subhanahu wataala bai ce ba alhamdulillahi khalaqa samawati wal ard, sai ce fatiri. Saboda khalq yana iya zamanto wani yayi kai ma kai, amma lokacin da aka ce fatara ai ibtada'a, Allah shine ya ƙaga, shine ya fara da gairi misalin sabi, ba tare da misalin da ya gabaci Allah subhanahu wata'ala ba. Shine ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, kuma Allah sai ce ja'ilil mala'ikati, ai ja'ili ai ma'ana khalaqa. Allah shine wanda ya halicci mala'iku rusulan, ya sa mala'iku kenan. Ja'ilil mala'ikati shine wanda ya sa mala'iku rusulan, manzanni, zuwa daga wurin Allah subhanahu ta'ala zuwa manzanni na mutane. Allah shine wanda ya wannan. Allah ce uli ajnihatin, sai Allah ya sa su ma'abuta hika-hikai. Allahu akbar. Allah sai ya halicci mala'iku ma'abuta hika-hikai. Masna, wasu suna da hike biyu, wani mala'ikan hike bi gare shi. Wasu lasa, waɗansu kuma Allah Maɗaukaki sai ya halicce su nawa? Da hike uku. Kaga wannan ya saba ma hankalin ɗan adam, irin kai yanda kake kallon hika-hikai ko labudda an yakuna min janibin min nan da nan ko. To mai uku ha, Allah shi ya san yanda ya halicce shi. Waruba, waɗansu Allah ya halicce su da hihike kulhudu. Sai Allah ya ce zidu fil khalqi ma yasha'u. Allah yana ƙarawa a cikin halitta abin da ya so na mala'iku. Nan Allah ya ga dama ya ba mu labarin waɗansu ne. Akwai masu hike biyu, akwai masu hike uku, akwai masu hike nawa? Hudu. Sai Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha'u, yana ƙarawa a halittar waɗannan mala'ikun a wajen hikahikansu yanda ya so. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah a bisa dukkan komi Allah mai iko ne, ba abin da ke gagara Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn Kasir ya ce, hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma kale ce, Kuntu la adri ma fatirus samawati wal ard. Yace na kasance ban san ma'anar wannan menene fatara ba. Me ake ni da fatara? Ku diba balarabi, ɗan larabawa, jikan larabawa, bal ma ba ƙuraishi ne. Yace amma wannan kalma ta fatara na kasa gane ma'anarta. Yace hatta atani a arabiyani, har sai da waɗansu ƙauyawa biyu suka zo mani, yahtasimani fi bi'irin, suna jayayya game da rijiya. Suna jayayya, wani na cewa tashi ce, wani na cewa a mallaka shi ce. Faƙala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayansa ya ce ma abokinsa, ana fatartuha, a'a ni na ƙage ta, ni na tona ta, ai bada'atuha, ni ne na fara tona ta. Wa qala aidan, kenan sai ce a to daga nan ne sai gano ashe ma'anar fatara shine wannan fatirus samawati, ai wanda ya ƙage halittar sammai, wal ardi da kasai, ai badi'us samawati wal ard, shine wanda ya fara, shine ya fara halittar sammai, shine wanda ya fara halittar kasai. Da haka ya ce kullu shay'in fil qur'an menene fatirus samawati wal ard wa huwa khaliqus samawati wal ard. Yace kullu shay'in fil qur'an, duk abin da ya zo a cikin alqur'ani da ma'anar fatirus samawati wal ard, ai fa huwa khaliqus samawati wal ard. Kenan wannan kalma ta fatara tana nin khaliqus samawat, ma'ana tana nin halitta. Kenan nan da aka ce fatir samawati, ai shine wanda ya kage halittar sammai da kasai. Yace Imam Ibn Kasir, ja'ilil mala'ikati rusulan, ai bayyanahu wa baina menene bainahu wa baina anbiya'ihi, sai yasa mala'ikun nan su ne ma'aika, su ne manzanni, su ne ‘yan aike tsakanin Allah ta'ala da kuma wa da manzanni na mutane. Allah sai sa su uli ajnihatin, ai ma'abuta hikahikai, ai yatiruna biha, suna tashi da hikahikan, liyuballighu ma umiru bihi sari'an, dan su isar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike su da shi cikin gaugawa. Allahu akbar. Waɗannan hikahikai da Allah ta'ala ya halicci mala'iku da su, kun ji hikima, domin su dinga tashi, su tai su kai saƙon Allah cikin gaugawa. Akwai abin da ya kai gaugawan mala'ika? Babu shi. Babu. Duk yanda za ka gani yau duniya ta ci gaba ta hanyar teknoloji da wane ne, tuni an riga an wuce waɗannan abubuwan a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Innama ana kwaikwayo ne, ana ɗosanowa ne daga ilimin da Allah ya ba bayi. Ana fahimta? Na'am. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala, mala'iku halittar da Allah ya musu ta fi ƙarfin halittar aljani. Yanda kaga halittar aljani ta fi ƙarfin halittar ɗan adam, shi kuma ɗan adam in ka diba ya yi ƙarfin wasu halittu, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku sun yi ƙarfin halittu. Su ne mahi ƙololuwa na ƙarfi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Halittar da Allah ya musu da gaugawar tafiya. Ka diba tsakanin nisan sama da ƙasa, tsakanin daga ƙasa ta ɗaya zuwa sama, ka ce ƙasa zuwa sama ta ɗaya, har a ta inda da Allah subhanahu wa ta'ala yake, amma cikin ɗan lokaci kaɗan ne, in ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi. Za a aiko su da saƙo su zo su kawo, kuma lokaci guda kuma su koma su gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya aiko su akai. Wannan aya ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da ita, a bisa bayani na malamai magabata, a bisa aƙida ta ƙwarai, a bisa tafarki na sunna, a bisa tafarki na tsira insha Allah. Saɓanin ‘yan hannun hagu Waɗanda suke ƙoƙarin yaƙanta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu daga ciki sai suke cewa ai wannan abin da ake bayani wannan raka'o'in sallah ne. Kadiba hauka malam. To wannan Allah ta'ala yana bayani ne akan halittar mala'iku. Ba wai yana bayanin ba ne. To shin dan girman Allah ina munasaba nan na ambatan cewa waɗannan raka'o'in sallah ake nufi? Kaga wannan tafsiri ne wanda yake ishari, ko kuma kace tafsiri ne na molanka.
وبالمعنى.
Tafsiri ne wanda kawai ba wata ma'ana. Domin nan ba inda aka kawo maganar sallah. Idan kuma kace raka'o'in sallah ake nihi, wane ne fassara hakan?
نعم.
Waye fassara wannan a cewa raka'o'in sallah ake nihi? Tunda ka ƙi ka ɗauki bayan wanda suka yi karatu a wurin shi, ko kana ne manzo Allah bai da almajirai? To Allah ka shiryar da mu, Allah ka kare mu daga tafarki na bata. Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da yake nihi da maganarsa, a'a shine ya halitta, yana halittawa abin da ya so, yana ƙarawa ce nan cikin kenan cikin halittarsu da kike ɗin. Ai huɗu na aka ambata shine na ƙarshe, to yana ƙarawa na abin da ya so. Akwai wani bayani game da yazidu fil khalqi ma yasha. Akwai wani bayani wanda yake ɓatacce game da fassara wannan wai yazidu fil halqi ma yasha. Suka ce yana ƙarawa na abin da ya so ga makoshi, wai nami na sauti, sauti ya hita da kyau ko kaza ko kaza. Wannan ba magana ba ce ingantatta, ko da kaga ta rubuce to ba shine bayani ingantacce ba. Allah ta'ala ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komi. Game da wannan mala'ikun nan, kamar yadda hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce ra'a Jibrila, na ga mala'ika Jibrilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa kaf so biyu ne ga mala'ika Jibril cikin halittar shi na mala'ika. Domin ba wanda ya isa ya ga mala'ika cikin halittar shi ta mala'ika face sai ya mutu.
يا رسول.
In ka ga mala'ika cikin siffarta to ka tabbatar mutuwa za ka yi. Ko aljani ba a ganinsa cikin halittarsa irin yadda yake, to sai dai in Allah Maɗaukaki ya ba aljannu dama suna canzawa, sai koma suna rikida kenan. Mala'ika su ma suna rikida, amma mala'iku su idan za su rikida to suna rikida ne a cikin halitta kyakkyawa. Amma su aljani yana iya rikide maka mummuna, dama Mummuna ne a halittarsa.
Munan.
Wani za a iya cewa kai mala ina ka gani? Allah Maɗaukaki da yana so ya munana mana abin nan sai yake kamanta shi da kanun shedanu, ka annahum ru'usu shayatin, ma'ana halittarsu tana da muni. Amma su mala'iku in sun ga dama sukan yi su rikide su koma halitta ta mutum. Kuma in za su zo ma cikin halitta ta mutum to sukan zo ne cikin kyakkyawar sifa. Na'am. To manzo Allah ya ce ya ga mala'ika Jibrilu a yaushe? Lailatul Isra, daren da aka yi Isra'i da shi. Daren da aka tai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Baitul Maqdis aka tai da shi zuwa sama. Allah kadai sai inda aka je da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da suka tahi, kamar yadda hadisin ya zo mun karanta shi a cikin suratul Isra ko abin da ya kama da wannan. Lokacin da za a Isra'i da shi, mala'ika Jibril shi ne zo ta tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun ta yi a bisa wata dabba wadda ake ce ma buraka. To lokacin da suka ta yi duk abin da ya faru ya faru, don mu takaita, ai mun san kissan mun karanta ta.
Na'am.
To lokacin da aka ta yi aka wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai. Aka wuce sama ta bakwai.
To ina za a? Za a ta yi fada Allah, inda Sidratul Muntaha, inda ha jannatul ma'awa. Iz yagsha sidrata ma yagsha, ma zagal basaru wa ma tsaga, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Na daga cikin ayoyin Ubangiji nan da ya gani, har da ganin mala'ika Jibril cikin siffar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gashi walahu 600 janah, yana da hihike 600, hihike 600. Yace baina kulle janahain, tsakanin kowane hihike zuwa wani hihike, kama bainal mashriqi wal maghribi ne, kamar mahudan rana da mafaɗar rana, hihike guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Hihike guda jama'a, tsakanin mahudan rana da mafaɗarta. Wa ya taɓa ganin wannan? Sai Zulƙarnaini ko? Shi ma tare da baiwa ta Allah da ya mashi, ya je inda rana ke bullowa kuma ya je inda take faɗuwa. Wannan ba ana ce ma ba ne ya ƙure duniya shi ma. To ku diba hihike guda jama'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da na gashi yana da hihike 600. Allahu akbar. A wata ruwaya ya ce da na gashi laqad saddal ufq, ya toshe tun daga ƙasa har sama, kawai shine yake gani. Wali haza, dan wannan ne sai Allah ta'ala ya ce yazidu fil khalqi ma yasha'u, Allah yana ƙarawa na abin da ya so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komi. Imam Suddi ya ce yazidu fil ajnihati kenan, yana ƙarawa a hikahikan, wa khalqihim ma yasha'u, da halittar su yanda ya so. Wa qala akharuna, shine magana da na maku inda nan mala ya kawo ta taƙaice. Waɗansu suka ce a yazidu fil khalqi ma yasha'u ya'ani husna saut, ai yana ƙara kyawun sauti. To amma dai wancan bayani na farko shine abin da yake tabbace. Gani na biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibrilu, lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa cikin kogon Hira, farkon wahayi, nan ma bai gai cikin siffa ta haƙiƙanin mala'ika, ya zo masa ne a cikin wani yanayi. Ana fahimta? Amma lokacin da mala'ika Jibril ya zo mai farkon karo, ko wanda ya zo ya masa wahayi na ikra a cikin kogon Hira, ya je a gida a firgice, ya je ya samu Ummuna Khadija radiyallahu anha, ya je ya same ta yana ce mata zammiluni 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 wa qad khashitu wa laqad khashitu ala nafsi. Wallahi ina ji ma kaina aka koma musu da ikon Allah za a samu mahita. Ana fahimta? To shikenan ya bata bayani. To daga nan sai ya san Annabi Muhammad ya san cewa ashe mala'ika ne zo masa. To ran nan ya taho daga kogon Hira cikin siffar shi ta mala'ika. Nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi a sumi.
Na'am.
Sannan mala'ika ya zo ya tada shi akan yanayin da ya gace kakkaɓe ya taho gida. To shine kuma ya zo yana ce matar shi dassiruni dassiruni. To wannan shine gani na biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga manzon Allah, manzo Allah ya ga manzon Allah Jibril kenan ko a cikin siffar ta mala'ika so biyu. To wannan shine faɗa, wannan ya ce ya gashi yana da hike 600. Allahu akbar. To sai Allah subhanahu wataala ya ce mana shi Allah mai iko ne a bisa dukkan komi. Sai Allah ya ce
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Na'am.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده. وهو العزيز الحكيم.
Allah maɗaukaki ya ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ai duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗa ma mutane na arziki, na ni'ima, na baiwa, na ilimi, na ɗaukaka, na daraja, duk abin da Allah ya buɗo na rahamarsa, wallahi fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe ta. Idan Allah Maɗaukaki ya buɗo rahamarsa, ba wanda ya isa ya ce ta koma. Ku mutanen Nijar kun shaida ne akan wannan. Ko? Idan Allah ya buɗo rahamarsa, to ba wanda ya isa ya ce ta koma. Duk ƙulla-ƙullan mai ƙulla-ƙulla, da dubarun mai dubaru, da makircin mai makirci, wallahi ba su iya mai da rahama. Kun gane ko sai an yi tafsiri? An gane ko? Duk abin da Allah ya sabkar na rahamarsa, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe ta. Idan wani ya ce ba za ka rayu ba, to in Allah ya ce sai ka rayu ba zai iya hanawa ba. Idan shi yana ga akwai wasu asbab na rayuwarsa a hannun, na rayuwarka a hannun shi, ya riƙe, wallahi sai Allah ya buɗo ta ƙofar da ta hita wajen shi, wagege ƙofa. Ko ba haka ba? To sannan kuma wa ma yumsik, duk abin da Allah ya riƙe ya ce ba za a yi ba, ba za a samu ba, ka yi dubarun, kai ka kawo, ka yi duk abin da za ka yi, wallahi in ya riƙe fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya isa kuma ba Allah ya sako ta. Idan Allah ya rihe muku boda, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya buɗe ta. Ko kun gane? Shi ya rihe ta. Amma idan Allah ya buɗe muku boda wani ya rihe ta, ba ta ruhuwa. Allah sa kun gane. Allah subhanahu wataala ya ce wa huwal azizul Hakim, shi Allah mabuwayi ne, gagara badau ne. Shine Bahaushe yake ce ma gagara badau, wanda ba yanda za a yi sai kallo. Allahu akbar. Kuma hakimun ne, shi Allah gwani ne mai hikima cikin al'amuransa. Duk abin da kaga Allah ya tsara, to akwai hikima, ko ka gane ko baka gane ba. Shi dai akwai hikimar da yasa yayi. Kuma hikimomin nan na Allah tana yiwuwa wata hikimai kai da Allah ya tsara wannan a hikimar Allah dan abin ya zamanto azaba ne gare ka. Wani kuma a hikimar Allah dan abin ya zamanto rahama ga wani. To amma duk abin da kaga Allah dai ba Allah ba abu ba hikima. Mugira dan Shu'ba, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya ce, ai a nan Allah subhanahu wataala yana ba mu labari annahu ma sha'a kana, abin da Allah ya so shike kasancewa, wa ma lam yasha, abin da bai so ba, lam yakun, Allah ba zai kasance ba. Wa annahu la mani lima a'ta, kuma ba mai hana abin da Allah ya ba da. Wala mu'tiya lima mana'a, kuma ba wanda ya isa ya baka abin da Allah ya hana ba. In ka san wannan jama'a, rayuwarka sai ta huta mana, ba za ka shiga cikin damuwa ba. In ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne, wani matsayi kake nema ka ga ba a baka ba, to Allah ne ya ce ka a baka. Ana fahimta? Kuma idan ka ga Allah ɗin bai baka ba, akwai hikima.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Sannan
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Yusibu
يصيب به من يشاء.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya shafe ka da cuta, addurru nan yana iya zama cuta ta rashin lahiya, yana iya zama matsala ta tattalin arziki, yana iya zamantowa ga sunan dai dukkan wani abu da zai kuntata ma ya cutar da kai, ka ji baka ji daɗi ba. Idan Allah ya kaddara maka shi, to ba wanda isa kuma ya yi shuha.
Fala kashifa lahu illa hu, ba wanda isa yayi ma wallahi sai Allah. Masoya da abokai da wane ne da uwaye da ɗiya da duk a tattaru, wallahi sai dai a zira maka ido, ba wanda ya isa yi wani abu sai kuka kawai. Abinda kaɗai za su iya yi kuka, ana jujjuya ka, ana wane yaya jikin baba, ya kake ji?
Jarabawa kasuwa.
In hajiya ce ta ce alhaji ya kake ji, cikin murya ta tausasawa, ko abinda za ta iya maka ke, ko ba ka ba? In tsohuwarka ce, iyakar tausai ke. Duk wani da zai tausan ka bai kai uwarka ba wallahi. Kai ko babanka tausan da yake ma bai kai na uwa ba. Ita ma dai za ta wane ya kake ji, yaya jikin, wane kaza. Duk abin da kawai za su iya yi kenan. Haka nan idan wajen matsala ce ta tattalin arziki, Allah ya jarrabe ka, wallahi ba wanda ya isa yayi ma. In wajen abin da ya shahi arziki ne, abokan arziki da wane ne suna iya cewa a kama ma wani, ko ba haka ba? Kasuwa ce ta yi tsaye, in ce kai jama'a ku dibuwa ne, ya kamata a agaza, kai wani kawo kaza, wani kawo kaza, kai mu yi kaza kaza, ko? To in Allah bai yaye jarabawa ba, ƙarshen abin bai zo ba, wallahi in aka baka sai kaga abin kamar an kunna mai wuta. Shine fala kashifa lahu illa hu. To kuma wa in yuridika bi khairi, idan Allah ya nufe ka da alkhairi, wannan in mun ambata wani misali ba yana nuna shi kenan ba, duk misalai ka ɗauko suka aza. Idan kuma Allah ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, ba wanda ya isa mai da falala Allah, wallahi ba wanda ya isa. Ko ana iya in wani matsayi ne, in wani wane ne, in wani wane ne, ana yin haka, ana kulle-kullen ayi wannan ai, wallahi duk sai Allah lokaci guda an shirya takhtit din, an tsara ga yanda za a yi, wallahi dare guda sai Allah ya baje abu. Fala radda li fadlihi, ba wanda ya sai mai da falala Allah. Kuma yusibu bihi man yasha, yana samar, yana shahuwar wanda ya so, imma bi durrin imma bi fadlihi, wanda ya so. Allah ka kaddara mana alkhairi. Hadisi ya tabbata daga Mugira dan Shu'ba, wanda Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Hadisi na 824 daga Mugira dan Shu'ba, kamar da Imam Muslim ma ya fitar da hadisin, hadisi na 593. Mugira dan Shu'ba yace inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ni naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, idan sarafa min as-salati, in ya sallame daga sallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Yana daga cikin zikirorin da ake yi bayan an sallame. Waɗannan zikirorin ana yin su ne bayan sallama. Ka sallame, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, sai kai astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Suna daga cikin zikirorin da manzon Allah ya koya, in ka sallame sallah sai ka yi su. Haka na hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, yadda Allah tabbata a gare shi yace, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance iza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, in ya dago kansa daga ruku'i, nan ma yana cewa sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida. Anan wasu zaka ga suna yin tashdidi ga dalun, Ko kuma ga mimun, a'a, sami Allahu liman hamida. An gane? Allahumma rabbana lakal hamdu. Wannan siga ɗaya ce daga cikin sigogi. Ana karantawa Allahumma rabbana, ka sa Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Kana kuma karantawa rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu. Duka suna nan sun tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana karanta wannan sai ce mil as-samawati wa mil al-ardi. Ai ya Allah, dukkan godiya ta tabbata gare ka. Kamar yaya? Kamar cikowar sama da ƙasa. Wa mil ita, Allah ina mai gode maka godiyar da ta kai cikon abin da ka so, cike da abin da Allah ya so. Kaga Allah kaɗai san iyakarta. Ai wa mil ita min shay'in ba'du. Sai ka ce Allahumma, Allahumma ahlas sana'i wal majdi. Ya Allah ma'abucin yabo da girma, a haƙƙu ma qala al-abdu, ka cancanci abin da bawa ya gaya maka. Duk yaban da bawa za ba za ka iya ban Allah ba hakikanin yabansa.
Na'am.
Wa kullana laka abdun, dukkan mu bayi ne gare ka. Allahumma ya Allah, la mani'a, ba mai hanawa, lima a'taita, game da abin da ka ba da, wala mu'tiya, kuma ba mai badawa, lima mana'ta, game da abin da ka hana. Bayan dagowa daga ruku'i mi nace?
Eh, a wannan zama.
Na'am. Wancan na bayan sallama, nan kuma bayan an dago daga ruku'i, amma nan ya danganci limamin. In dan shararau ne kaga ai ba su yiwuwa. Ko? Na'am, akwai zikirori da yawa wanda idan ka samu littafin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na babban malami Nasiruddin Al-Albani ya kawo su. Akwai zikirorin da su manzo Allah na yi ne cikin sallar dare.
Na'am.
A wurin kiyamar laili, ko kuma in kana sallah kai kadai. Yanzu kaga in kai kadai kake kana iya kai wannan, amma yanzu in ka dago sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, ka tsayin wannan sai wani ya maka tasbihi.
Amince.
Yace liman ya mance wa.
Bai je sujada ba.
Bai tai sujada ba. Wa hadhihi aya, wa ita wannan aya din inji Imam Ibn Kasir, kamar faɗin Allah ne da ya faɗa ayar da malam ya karanta mana, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi wa laha nazairun kasira. Wannan ayoyin tana da makamantanta da yawa. Da haka bayan Allah, idan kana da aƙida, kana da tauhidi, to shikenan sai ka huta, rayuwar duniya ba za ta baka wahala ba. Amma lokacin da baka da cikakken tauhidi, sai matsala ta same ka, ka shiga cikin mi Allah bai baka ba, sai ka shiga cikin damuwa. Eh? Yau akwai wanda ya isa ya baka banda Allah? Babu. Tunda ka gaba kawai ka huta ma kanka. Wani matsayi ne kake so, ka buga, ka buga, ka buga mun kafa ɗin ka, wallahi la'alla shine alkhairi gare ka. Tana yiwa kayi ta'adda har kiyamar laili kayi. Alhali kuma roƙon Allah, in ka roƙi Allah, Allah bai maido addu'a.
Na'am.
To tana yiwuwa lokacin da kake roƙon Allah, Allah ka bani matsayi kaza, Allah hikimarsa ta sanar da shi da iliminsa cewa wannan abin ba alkhairi ba ne gare ka, kai kuma Allah na nihinka da alkhairi. Ko ba gane ba? Sai Allah ya hana ma. Sai a makami a tattara maka wannan addu'ai ranar alkiyama da dalilin da sai a shigar da kai aljanna. Ko kuma kai kaza kake so, shi kuma Allah ya san kaza ke alkhairi, sai a juya maka addu'a wajen kaza. Ba haka ba ne? Kana iya ka tashi kai ga abin da kake so, shi kuma Allah ya san ba shi ba ne alkhairi gare ka. Kuɗi kake ta addu'a, kuɗi kake ta addu'a, Allah ka bani kuɗi, Allah ka sa in zama mai kuɗi. To Allah ya san abin da yake daidai da kai ya juya ka ka zama malami. Sai mai da ka malami. Eh muna.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
Na'am.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Haka.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Saboda ni?
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wannan aya Allah subhanahu wataala yana bayani ne akan farlanta jihadi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Amma mu muhallin shahid din mu a ciki, asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Tana yiwa baka sa abu, amma shine alkhairi. Wa asa an tuhibu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Na'am.
Saboda mi? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shi Allah yana mai yi ta sani, ku kuma baku sani ba, baka san abin da ke zuwa ya dawo ba. Na ce kana iya kuɗi kake so, kana so ka zama mai kuɗi, sai Allah mai da ka malami. To sai na ga an yi wata ‘yar dariya wadda kamar take nuna kamar an dawo baya. Wallahi ba a dawo baya ba. Ba a dawo baya ba.
Kai ne ma top yanzu.
Da kuɗi da malanta, wake babba?
A wajen wa?
A'a, ku gaya mani.
Wajen wa?
Wake babba?
Wajen wa?
Wajen wa?
Yawa shi ke.
Wajen wa? Wajen Allah subhanahu wataala. Amma mutane ba su yarda da haka ba. Wasu ko? To wasu ba su yarda ba. Amma dai ina ga mahi yawan munan wasu sun yarda ko?
Da yawa.
Duk daraja, duk kima, duk ɗaukaka da Allah zai baka, wallahi tallahi bata kai ilimi ba. Ilimin kuma na addini. Ilimin addini, duk ilimi yana da falala kowane. Amma ilimin da duk kaji ana bayanin falalarsa da wane ne, farko ilimin addini ne gaba. Domin matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka matsayi ne irin na annabawa, kai magadin annabawa ne.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah shi ne ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum. Allah yana ɗaga masu imani a cikinku, amma wallazina utul ilma darajat. Waɗanda Allah ya ba ilimi su ne maɗaukaka daraja. To shi yasa kana iya kai ga abin da kake so kaza kaza, to amma Allah subhanahu wataala sai ya juya ka shi ga abin da yake so da kai.
Na'am.
Da yawa ka tambayi ɗalibai da yawa, ka tambayi almajirai da yawa, shi da farko ka tambaye shi menene gurin shi.
Ni ne likitan so.
Kai likita ka so ka zama, sai aka kai ka malamin karantarwa, ko sai aka baka gabaki dai aka baka kaiwa, ko an baka ƙur'ani, an baka ilimin duniya, to ba an gama maka komi ba.
Wallahi.
To Allah ka datar da mu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Allah Maɗaukaki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Nan annas mu'minai da kafirai duk sun shiga, aljannu ma sun shiga.
Na'am.
Domin duk lokacin da kaji an kira ya ayyuhan nas, to ka kaddara akwai aljannu a ciki.
Na'am.
La ya maku. Ka tuna bawan Allah ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ma. Wani yana ganin shi tun da dai an halicce shi, tun da dai baya da kuɗi, baya da shi, yana ganin kawai mi, yana ganin shi baya da wata ni'ima. Ka wannan kunnan naka ya har ya zo yana jan ƙasa, kyawu ne ko muni? Amma sai Allah halicce ka cikin halitta mai kyau. To ya ku mutane, me yasa ba za ku gode ma ni'imar Allah ba tabaraka wa ta'ala? Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard? Shin akwai wani mahalicci wanda ba Allah ba Wanda zai arzuta ku, ya arzuto ku daga sama ko daga ƙasa? Akwai shi?
Babu shi.
Wallahi babu. Ba wanda ya isa ya arzuta ka, ba wanda ya isa. Ku dibo wa ina wannan aya take shige mu mutane. Hal shin min khaliq sama'i, daga sama, wal ardu, ko da ƙasa? Babu. Allah ta'ala shine yake wannan, shine ya halicce mu, shine yake arzuta mu, ko?